أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna taya mu gaba mu, muna taya junanmu murna da zuwan watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka umsiyanmu na yau zai zama marabtan watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, sabida a wannan wata ne dukkanin alkhairin duniya da lahira ya sauka. Wannan wata ita ce take da falala na ɗauko hasken da kowane irin mumini yana shiryuwa ne zuwa ga wannan hasken, kowane mumini. Muna taya junanmu murna da kalmomin da Shehu Ibrahim ya ce: hani ali Ibrahima laha hilaluhu, hilalun badalin naziri na jamaluhu, hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu, fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zaman mu na yau insha Allah zai duba akan menene mauludi, kuma dan me ake yin mauludi, kuma menene manufan mauludi, kuma menene dalilin da yasa masu mauludi suke yin mauludi. Duk da cewa mutane da yawa sun ce babu bukatuwa zuwa ga sanin dalilin mauludi yanzu, sabila da dalilin maulidi ya fi rana bayyana. Kuma alhamdulillahi an samu wasu da yawa waɗanda ba ma a ɗarika suke ba, su ne suke zuwa suke ba da hujjoji akan dalilin mauludi akwai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bi iznillahi da farko za mu fara duba abin da ya shafi maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A menene ake nufi da maulidi, kuma menene manufan maulidi? Maulidi dai bai taɓa rabuwa da addini ba, domin abinda masu mauludi suke fassara maulidi bisa ta'arifi shine farin ciki da samuwan manzan Allah. Saboda haka farin ciki da samuwan manzan Allah ba za a taɓa raba shi da addini ba, sai dai idan addinin ba na manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Da sallah da azumi da zakka da hajji da dukkanin ibada wani ɓangare ne na maulidi, sabila da menene? Girmama abinda shi maulid ɗin ya zo da shi ne. Duk da cewa kafin na mika abin jawabi zuwa ga wanda zai fara gabatar mana da jawabi, idan an ce maulud ana nufin maulid, ana nufin abin aihuwa. In an ce maulud kenan ko, in kuma an ce maulid masdarul mimi ne wanda yake nuna zarfu zamanin ko zarfu makan, ma'ana zamanin da aka haifi annabi ko wurin da aka haifi annabi. Wanda duka idan mun duba Alkur'ani mai girma za mu samu Allah Ubangiji ya marabci zamanin da wannan suran na alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kuma Allah ya girmama shi wajen da aka haifi annabin sallallahu alaihi wasallama da la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad. Da shi kansa wanda ya haifi annabin ma Allah ya marabce shi wa walidin wa ma walad. Allah ya yi rantsuwa da su saboda girmamawa Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah da Sayyidatuna Amina. Fa hani'an bihi li Aminatal fadli allazi shurrifat bihi Hawwa'u. Man li Hawwa'a annaha hamalat Ahmada aw annaha bihi nufasa'u yawm nalat bihi ibnati biwadi ibnati Wahab min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa atat qaumaha bi afdala mimma al-Azra'u lailatul mawlidi allazi kana lid-dini sururun bi yawmihi wazdiha'u sallallahu alaihi wasallam.
hamalat qablu Maryam
Saboda haka da farko za mu fara zuwa kan Said Muhammad Nasir saboda mu ji menene ake nufi da maulidi, kuma me maulidi yake so ya dasa a cikin zukatan al'umman musulmi gabaki ɗaya. Akramakallah, falta tafaddal mashkura.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki, kuma muna taya juna dukka murna da farin ciki na samun wannan babban tagomashi da wannan alkhairi a wannan rana, a wannan wata. Muna cikin wanda suke wato suka san wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da alkhairin da ya zo da shi har suke jin daɗi, suke farin ciki da shi. Domin duk wanda kaga bai yi farin ciki da wannan ranan ba na samuwa da manzan Allah sallama, to bai san wane ne mai cetonsa ba. Da ka san mai cetonka, da ka yi murna da samun shi. Da ka san wanda ya tsamar da kai, har Allah yana cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, da ka yi murna da shi. Da ka san wanda dalilinsa ne dukkanin duhu ta gushe, haske ta zo, da ka yi murna da shi. Da ka san wanda kafin zuwan shi duniya tana cikin hayaniya da ɗimuwa, yau dalilin saƙonsa da da'awarsa da isowarsa Allah subhanahu wa ta'ala yi maraba da dukkanin halitta, aka samu nutsuwa, da ka yi murna da shi. Da ka san ɗan da ya fi kowa daraja, ya fi kowa kima, ya fi kowa cancanta, da ka yi murna da shi, annabi Muhammadu. Wato a shek je kamun nazarin da ba ci gaba.
Ya cinye ma.
Wato na ji yana ta wani kirari ne wa manzon Allah.
To sallallahu alaihi wasallam.
Kawai fasaraka ni.
To ai nazarar da kai kuma fasarta ni wa sarakta jamaliyati ma aqul gaba ɗaya. To alhamdulillah. Alhamdulillah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, farin ciki da shi, dan me yasa ake farin ciki da shi? Wallahi ba mu da wani dalili fiye da soyayya. Duk abin da za mu ce ga dalilin mu na farin ciki da manzon Allah, ba mu kai mu faɗi wani abin da ya fi soyayyar mu ga annabi Muhammadu ba. Domin mu dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da za mu yi mu kwatanta ma yanda ya kamata ɗin mu yi farin ciki da shi. Kawai sai dai muna taruwa ne mu taya junan mu murna, amma farin cikin mu da annabi to yana cikin murmushin mu, yana cikin kukan mu, yana cikin dariyan mu, yana cikin auratayyan mu, yana cikin sallolin mu, na cikin azumin mu, na cikin shan mu da cin mu da baccin mu, komi kaga muna yi. To babban abin da muke samun nutsuwa da shi shine farin ciki da manzon Allah. Ashe idan mutum ya ga yau mun taru muna taron maulidi, ba wai ranan ba ne muke farin ciki da samun manzon Allah. Yana da cikin abin da ya sa mu farin cikin mu da annabi kullun ne idi, wala na fika kulla yawmin idu, mu kullun ne muke farin ciki ya rasulullahi. Akwai wani daga cikin malamai wanda ya isara shubha, ina tunanin ko bin Baz ko waninsa, al-Imam al-Alawi al-Maliki al-Hasani al-Husaini, yana mai martani akan wani abin da ya faɗa. Ya ce masu yin maulidi, abin da ya sa su wanda suke kin maulidi suke kin maulidi, mu da muke maulidi mun ɗauki maulidi idi ne a musulunci. Su kuma wajen su idi guda biyu ne, daga idin lahiya sai idin azumi, wanda ake ce babban sallah da ƙaramin sallah, wanda a Hausa kenan ake faɗa, duk da malamai sun cewa ce ƙaramar sallah saboda ladabi ga sallar. To idin lahiya da idin azumi. Sai ya ce to idan har zai zamto a musulunci an ƙara idi na uku bayan idi guda biyu, me zai sa su bi maulidi bayan idi biyu su suka sani? Domin a larabci ana ce idul maulid annabawi, wato idi ne na haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko idul milad sa'id, ranan bikin haihuwar manzan Allah. To a nan larabci da kalmanta shi ya yaudare su. Idan an ce id a larabci ana nufin biki ko farin ciki. Duk abin da ka kalla kai farin ciki, larabawa kalmar idi tana ɗaukansa. Duk abin da ka ɗauka na nishaɗi, kalmar idi tana ɗaukansa. Shi yasa ɗaya daga cikin larabawa yake waƙa yana cewa idun wa idun wa idun sirna mujtami'a wajhul habibi wa idul fitr wal juma'a. Yace yau ranan idi ne, ranan idi kenan, ranan idi ne, ranan idi ne, idi uku. Aka ce wani idi? Yace yau gashi ranan idin fitr, idul fitr, azumi, ranan idin azumi. Sannan kuma gashi ranan juma'a shi ma ranan idi ne. Sannan gashi ranan da na kalli fuskar masoyina, sun haɗu sun zama idi. Idi guda uku. To amma maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake wato aika saƙo na yabo wa duniya a wannan sigar, sai ce ahalan biyaumin idi ma misluhu min idi qad halla fil maulud fihi mahalla dhuhali. Yace ahalan, farin ciki lale, biyaumin idi, da rana na biki, ranan da muke celebration, ranan da muke cikin farin ciki. Yau ko mene ya kama na ranar maulidi mun yafe maka tun daga ran haihuwar mu har izuwa yau. Duk abin da mutum ya mana na laifi wallahi mun yafe masa, domin farin cikin da ya same mu ya ishi dukkanin abin da muka tunkara na bakin ciki a cikin rayuwarmu. To ya ce ma misluhu min idi, babu wani taro na biki da ya kai ya samuwar Annabi Muhammadu, wanda kad halla fil mauludi, wannan taron ya faru ne a ranar mauludi, shine ranar haihuwar manzon Allah, fihi mahallar zuhali. Wato a wannan jawabi a taƙaice, idan mun ce za mu faɗi menene maulidi za mu cinye lokaci, duk da cewa akwai ga malamai suna tare da su yi jawabi, amma dai a taƙaice idan an ce ran maulidi to mu rana ne da bamu da wani biki fiye da shi. Idan ka ce sallah, mun samu sallah ne dalilin Annabi Muhammadu. In ka ce azumi, mun same ta ne dalilin manzon Allah. Zakka mun sami shi ne dalilin manzon Allah. Duk abin da ka sani mu ta dalilin annabi ne, amma ba dan zuwan manzon Allah ba da har yau ana ina ma da ina ma ina na walaula walaula da ina yake ina yake. Allah ya saka wa manzon Allah sallama da alkhairi, wa ya laita shi'ri ma arumu li ahmada. To amma dai Allah subhanahu wataala ya bamu albarkacin annabi ya kuma ƙara mana nutsuwa cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Muhammad Nasir, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya yi wasu kalmomi masu tsada wanda yana cikin magana da ya gana dube shi ya san irin duban da na yi. Duba ne da ya saci zuciya na da kalmomi na girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Ubangiji ya wajabta ma duk mumini ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Min anfusihim
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wa muminai ransu ma, ya fi ma muminai kansu da kansu ma. Kuma Allah Ubangiji ya nemi muminai da su yi farin ciki kuma su girmama annabi.
Wannan gaskiya ne.
Ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
وتسبحوا بكرة وأصيلا.
Kaga Allah ya ce a girmama annabi, a kambama annabi, shi kuma a yi masa tasbihi safe da maraice. A ta'alikin da zan yi guda biyu akan jawaban Sheikh Nasir shine, wato ashe wato maulidi wato babu yanda za a yi ma a tsame shi daga cikin musulunci.
Ko kaɗan.
Ma dama abin da ake nufi da shi shine farin ciki da zuwan manzan Allah, to ba za a cire maulidi daga cikin musulunci ba.
Sallallahu.
Duk da cewa wasu suna ruɗuwa da mustalah na kalman maulid, sai su ce to ai babu shi a zamanin manzan Allah, saboda tunda babu shi a zamanin manzan Allah, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usman bai yi ba. Wannan dai irin hujja wanda ake yi domin a saci kwakwalen wanda ba su da ganewa. To bai kamata a ce ɗalibin ilimi kuma an ɗauke shi an mayar da shi zuwa ga mustalah ba. A duba ya babu bukatu
La musahata fi istilah.
مساحة في الاصطلاح.
yawwa, a koma zuwa ga madmun, abinda maulidi ya kunsa, shin da akwai shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To idan aka duba sai a ga eh akwai. Idan dai har shi ne tarihin annabi ko tunawa da annabi, sai mu ga to ai annabi da kansa ma shi ya tuna masahabbai kansa a wani lokaci da ya zo ya same su suna hiran annabawa. Wannan yana ce kai babu mai ban mamaki kamar Musa, sabila da shi kalimullahi ne.
Gaskiya ne.
Wannan yana ce kai amma fa ni na fi mamakin Ibrahim, shi kalilur rahmani ne. Wannan yana ce a'a Annabi Musa dai shi najiyullahi ne. Wannan yana ce a'a annabi Isa dai. Kwatsam sai annabi ya zo ya same su, ya tsaya ya ji duk abin da suke faɗa.
Sallallahu alaihi
Annabi sarkin hikima sai ya ce Musa na ji, duk ya tabbatar da su, sai da ya tabbatar musu gaba ɗaya.
Sami'tu ajabakum kalamakum.
Musa na ji lahi samitu ajabakum wa kalamakum, na ji mamakin ku da maganan ku. Musa kalimullahi wa huwa kazalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalik, wa Nuhu najiyullahi wa huwa kazalik, wa Adamu istafahu Allah wa huwa kazalik, har zuwa ƙarshe dai sai ce amma ala wa ana habibullah, ni kuma ni ne masoyin Allah, wala fakhra, ba alfahari ba.
Adam istafahu Allah. La hawla wala quwwata. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra, wa ana sayyidu waladi adama wala fakra, Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamati. Annabi da kansa ya ce masahabbai ana ana ana, wanda dukka ba ɗabi'an manzon Allah ba ne ya ce ana ana, amma kuma da ya ga wato wani gurbi ne da ya kamata a tunatar da su su dawo cikin a mahallinsa ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura su a layi akan wato su gashi kuma irin matsayin da Allah ya masa da girmama wanda Allah Ubangiji ya masa.
Ya zo a mahallinsa ne.
Kai tsaye yanzu insha Allah zan tafi zuwa ga zakin faida.
Sheikh Abul Fathi, muna so mu ji daga bakin ku Maulana bayanai akan wato shi maulidi, menene madogaransa ne? Shin bid'a ne kamar yadda suke faɗa, ko kuma dai kawai wato ba zai yiwu ma a kira shi ma bid'a ba? To shine muke so mu ji daga gurinka, saboda sukan zo su yaudari mutane da cewa ai bid'a ne, manzan Allah bai yi ba, bai yi farin ciki da kansa ba da sauransu. To shine muke so a yi mana ƙarin bayani akan wannan, akan wakalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna yi wa 'yan uwa musulmai barka da shiga wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, sarkin watanni gaba ɗaya, shugaban watanni gaba ɗaya, wanda ya lailatal isnaini maza safahat yumnaki amma wa min gina kullin layalil bidi min hasanatikin lati bahirna ayuna. To alhamdulillah,
wal mi'raj
duka Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da shiga wannan wata wanda muna yi wa dukkan al'umman musulmai murna da taya su murna, da kuma kafin mu ce komai, wata ne da ya kamata mutane su sani, musamman a ƙasanmu Najeriya, irin halin da muke ciki. Wata ne wanda yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so da nuna farin ciki da maulidinsa, taimakon al'ummansa. Kowa ya tabbatar yadda muke tunanin sai mai kuɗi ne zai taimaka, a kai mai kuɗi ne akan wanda ka fi shi. To in ka fi shi, koda da kana da naira 100 yana da naira 10, to ba laifi bane idan ka taimake shi da naira 10, ka ƙara masa, ya riƙe 20, ka riƙe 80. Wannan wata ne da ake son a shigar da farin ciki zukatan mabukata, wata ne da ake son a taimaki al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ne da ake son a yalwata wa iyali, ya zama na cewa suna cikin farin ciki, a yi musu ɗinkuna inda hali, a canza musu abinci, a biya musu dukkan bukatun da suke so, ba dan komai ba su ji a ransu cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da wata alfarma ta musamman. To alhamdulillah, kusan abin da zan ce yan uwa, zan iya cewa Sheikh Junaid jundun min junudillahi, digital imam, wa Sheikh Nasiruddin Nigeria, sahibin Nasiruddin Albani.
Duk
A ta abokinsa ne kai a littafi, an riga an tattauna. So amma ni aka kalla wani hadisi ne nake so zan karanta mana guda ɗaya, wanda al'imamun Nasa'i ko al'imamun Nasa'i ya fitar cikin sahihinsa, yake magana hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda yan uwa su gane sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda yayi wa al'ummarsa wato ishara da umarni da tabbatar da su da farin ciki da samuwansa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abubuwan nan da ake yi yau na cewa da sahabbai sun yi farin ciki da samuwan annabi, da sun yi maulidi, wallahi sun yi. Yanzu abin da ya faɗa kuma kula satu hukumil hadis sahih, hatta Albani ma ya ce hadisin sahihi ne, abokin ka akar makalla ya ce hadisin sahihi ne. Muawiya yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kharaja ala halqatin, yani min ashabihi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito ya tarar da sahabbansa sun yi zobe, sun zauna, sun taru. Faƙala, manzo Allah sai ya ce musu: ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, sai suka ce: jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu, mun zauna ne muna ta zikirin Allah. Shine nad'u Allah ai ko ina masu cewa ba ai zawon ai zikiri. Wa nahmaduhu, muna ta gode masa, ma'ana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, duk shi suke yi. To akan me muke yi? Sai suka ce alama hadana lidinihi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala muna masa godiya ya shiryar da mu zuwa ga addininsa. Ga wasu suna bautan gunki, mu kuma muna bautan alfardul wahidus samad, dan haka muke gode masa. Abu na biyu, wa manna alaina bika, la ilaha illallah, bika a jinan da kyau, wa manna alaina bika, Allah tabaraka wa ta'ala yi mana babban baiwa da kai, dan haka muka zauna muke ambatansa, muke gode masa.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya mana baiwa da kai, dan haka muka zauna muke zikiri muke murna. Ashe idan yau mutum ya fito yana murna yana farin ciki, Allah ya bashi Annabi Muhammadu, ga magabatansa sahabbai su suka fara yi. Ƙala manzo Allah sai ya ce, Allahu ma ajlasakum illa zaka. In Allahu akwai ta. Ya ce Allahu ma ajlasakum illa zaka. Kun rantse ina haɗa ku da Allah, yanzu kuna ganin ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu suka ce Allahu wallahi mun rantsi da Allah ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu, kawai mun zauna ne muna gode wa Allah ya ba mu musulunci kuma ya ba mu kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala manzo Allah sai ya ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum. To ku sani da na sa wato ya kore su ko ya tabbata.
Za mu ji annabi ya kore su ne ko kuma ya tabbatar da su ne?
Wannan fikirar ta yi ma'ana yanzu za mu ji mana akar makalla ta yi, za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ni na sa ku ku yi farin ciki da ni ku tashi ku watsi. Ban hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ban sa ku ku rantsi tuhumatan lakum dan ina tuhuman ku ba, kun yi abin da ba daidai ba. Wa inna ma atani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ne ya zo guri na, fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, ya ban labari cewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana alfahari wa mala'iku da ku akan me? Saboda kuna farin ciki da samuwa na, kuna farin ciki da musuluncin da Allah ya baku. To kaga wannan hadisin idan mun duba karmakalla wannan zai dawo da maganan mu da muka yi na kwanaki. Kaga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai na farko ba su da fikiran sai annabi yayi mu yi, ba su da fikiran sai annabi ya ce mu yi abu mai kyau mu yi, ko da ba su ga yayi ba. Da manzo Allah ya fito ya ce ina abin da yasa na sa ku rantse ba wai ina tuhuman ku ba ne.
Ina tuhuman ku ne, kaga ba an saka su ba ne.
Ashe yawwa kaga kafin ikirarin aikin har sun samu ladan su,
Kafin injazin aikin haka.
Kuma kaga
sai da Allah ya alfahari da su sannan ma manzo Allah ya fito yake gaya musu. Wannan yake gwada maka cewa aikin alkhairi a lokacin sahabbai suna yi kafin ma sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
dan haka aka samar da sunna takririya.
Don haka aka samar da sunna taqririya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da su. To ga mai neman wanda in dai mutum zuciyarsa akwai ɗigo na ƙaunar manzo Allah, daga yau baya buƙatan ya ce ina maulidi a hadisi ina kaza, a'a, sabon manzo Allah gashi sun yi, illa iyaka kawai abin da ya rage kaifiya. To ba abu in ka ga dama za ka yi irin kaifiyan nan na sahabbai, ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikiri, ka gode wa Allah, Allah ka bani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya isar. Wanda ya ga a zai fito ya canza kaya, ya yi wa iyalansa ɗinki, ya ciyar da abinci, ya faranta wa al'umman manzon Allah, ya yi. Wanda ya ga zai je asibiti, ya je ya ziyarci mutanen asibiti wanda suke buƙatan taimako a taimake su, maulidi ne. Wanda ya ga zai je gidan prison waɗanda suke buƙatan za a iya fitar da su saboda ɗan wani kuɗi kaɗan, ya fitar da su ya bayar, wannan maulidi ne. Wanda ma duka bayi da komai ya zauna ya yi tarangada wa Annabi salati yayi, duka maulidi ne. Ya zama na kai ko da saboda alfarman maulidin manzo Allah in baka da komai yanayin ibadar ka ka canza. Misali inda ina da ganda akan ibada, to alfarman watan maulidi barin dage in canza yanayin usulubin ibada na, in dinga yin ibada, wato sallah akan lokaci, komai da irin wannan, da niyyan cewan farin ciki da samuwan annabi da ya koya maka wannan addinin, shi ma maulidi ne. To wannan akar makalla in mun lura za mu ga Ibnu Taymiyyah al-Harrani a nan abin da ya shafi maulidi, za a ga Ibnu Taymiyyah baya tare da almajiransa a yau Wahabiyawa gaba ɗaya yayi gaba ya bar su. In ka ce ya ɓata, ba ɓata yi ba, ɓace maka yi. In ka ce mu da muke ganin maganarsa tana da kyau a nan mun ɓata, ba ɓata muka yi ba, mun ɓace maka ne.
Ya biyo mu.
Eh, yawwa, mun ɓace maka ne. Ibnu Taymiyyah yana da wani magana mai kyau. Ɗaya ya kawo ta cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, ɗaya kuma ya kawo ta cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim.
Ala shatin rasul. Iktida'u siratal mustaqim.
Na As-Sarimul Maslul, Ibnu Taymiyyah sai ya ce inna qiyamal midhati wa thana'i alayhi wa ta'zimi wa tawqiri qiyamud din kullihi wa suquda zalika suqudud din kullihi. A samu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da kambama shi da ɗaukaka lamuransa da begensa sallallahu alaihi wa alihi sallam a cikin al'umma. Ibn Taymiyya ya ce qiyamuddini kullihi, addini ya tsaya gaba ɗaya. Wasu kuda zalika, Ibn Taymiyya ya ce in haka ya faɗi kuma, Ibn Taymiyya sai ya ce suqududdini kullihi, to addini ne gaba ɗayansa ya faɗi, in ji Ibn Taymiyya. To wannan kaga Ibn Taymiyya yana gwada mana cewan yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan maulidi suke so su fito su yi, wannan abu ne mai kyau. Bal in an duba cikin Iktida'u kuma yake cewa fata'azimul maulidi, girmama Maulidin Manzan Allah, wattikhazuhu mausiman, da riƙan maulidi a mazaunin biki, qad yaf'aluhu ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane sukan iya aikata shi, amma fa wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. A cikin maulidi ana samun duk wanda ana samun babban lada li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillah, saboda kyakkyawan niyyar mutum da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani magana da za ka yi dududu ka shiga kwana ka fito, ba inda za ka dawo. Ibn Taymiyya bai kushe maulidi ba wallahi, ya yadda da maulidi, ya yadda cewa ana samun, Allah ya ji kan a Dr. Ahmad Bamba. Ka san Dr. Ahmad Bamba, karmakalla, mutane da dama ba san alaƙar mu da shi ba, ni malami na ne, ya koyar da ni, kuma akwai alaƙa mai kyau tsakanin mu da shi ta yanda ya ban littattafai, ya ban, ina zuwa gidansa inda kafin ya rasu. Waɗansu wanda suke ganin a su suna ganin ɗan masharabinsu ne, in na je ma ni na daban ne a wajensa, haka yake. To ka duba maganar da ya akan maulidi yau, inda masu ƙin maulidin nan za su yi wa kansu nasiha, su yi wa kansu faɗa, su lura su gani yadda ya faɗa ɗin nan, bidiyoyi nawa ne ake yi?
Kuma idan soyayyan annabin da yake cikin maulidin bai wanke bid'an ba, bid'an ita ko bata isa ta kawar da san annabin ba.
Bata isa ta kawar da san annabin.
Allah saka masa alheri.
To mu muna kira maulidi, duk wanda kaga yana kyaman maulidi na la don daga yana kyaman maulidi, to muna roƙon yayi gyara a tafiyarsa. Barin daga jan.
Alhamdulillah, Allah ya saka ma Sheikh Abul Fathi da alkhairi, zakin faila, ga irin jawaban da ya yi, Jawahirul Durar, wanda ya kawo su akan wato abin da zai tabbatar da farin ciki da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda zai ce sahabbai ba su yi ba, tun daga hadisin Muawiya, wanda a cikin shi hadisin Muawiyan nan sai da Muawiyan da kansa ya ce zan ba ku labari duk da cewa ana aƙallun nasi hadisan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ɗin nan ni ne mafi ƙarancin wanda suka rawaici hadisi daga gurin manzon Allah, in ji Muawiya. Ya ce to zan ba ku wannan labarin, kuma wannan labarin tabbatacce ne, shine wannan hadisi da Sayyidina da Sayyidi Abul Fati ya kawo, a sahabban manzon Allah suna masallaci suna zikiri ala halkatin fil masjidi, sai manzon Allah ya ce ma ajlasakum fi huna, suka ce jalasna nazkurullaha ko nad'ullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islami wa manna bihi ko wa manna bika alaina, ya mana kyautanka. To kaga wannan sahabbai zama suka yi na musamman suna gode ma Allah akan samuwan manzon Allah. Da manzon Allah ya zo kuma ya ce kun rantse, suka ce mun rantse. Allahi ma ajlasana a wani ruwayan, a wani ruwayan kuma Allahu, kamar yadda Sheikh Abdul Fatih ya kawo, ma ajlasana illa zaka. Manzon Allah sai ya ce walakin ni atani Jibrilu fa akhbarani inna Allah yubahi bikum al mala'ika. Jibrilu ne ya zo min a gida ya bar labarin cewa ga Allah yana ta alfahari da ku, yana yaban ku a gurin mala'iku. Sannan kuma Shek ya daɗa kawo mana bayani akan babu wani malami ɗaya, idan ma an samu wasu malamai da suka kawo kushiya dangane da maulidi, To ba'adin maulidin ne, ba duka maulidin ba ne.
ba'adin maulidin ne.
Kuma har yanzu mu ma muna kushiya ga ba'adin abin da wasu suke yi.
Gaskiya, yawwa.
Har yanzu muna kushiya ga ba'adin.
Kafin a miƙa shi Abban Nasir, zan ɗan ci abu ɗaya ana. Abin da nake so zan ci, lallai babu shakka mutane ya kamata su gane shi, wato samun wani abu mara kyau ya shigo a mazaunin juzi'i cikin wani abu mai kyau, to fa baya bata wannan abu gaba ɗaya. Wannan sanannen abu ne a musulunci. Kullum mun sha ba da misali, yau in mutum ya je Saudiya, mu mun je mun gani ya karan kalla.
Kuma mutane suna gani ko baka je ba, ana nunowa a TikTok, a Facebook, a kaza, kaga waɗansu suna yin abin da kai ka san bai dace da ƙasa mai tsarki ba, bai dace da cikin harami ba, bai dace da dukkan gurare masallacin manzala da sauransu ba. To wannan abin sai ya bata kaman umara ko aikin hajji na mutum? Ba zai bata ba.
Ba zai bata mai kyan niyya ba, kowa da niyyansa.
Yawwa, yanda wannan addini ya tabbatar mana haka a hadisi, a Qur'ani da aya: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikul mautu faqad waqa ajruhu ala Allah.
Muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut.
To wannan hijira manzo Allah shi kuma sai fassale mana a hadisi, sai ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, faman kanat hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Idan mutum ya fita zai yi hijira dan Allah da manzon Allah, to ladan sa yana gurin Allah. Idan kuma ya fita ya je hijira ne dan wata mace da yake nema ko dan wani dan abun duniya, to ladan hijiransa shine ya samu wannan macen ko ya samu abun duniya. Amma abin da ya fita da shi mummunan manufan nan bai fa bata sauran hijira ba gaba ɗaya. Kamar yau ne mutum ya shigo cikin masallaci barawo, kuma mun shigo don mu yi sallah, wani kuma shi ya zo satan waya ne, ya zo satan takalmi. To wannan satan wayansa da satan takalmin ba zai hana ya zamanto cewan sallah ba bai daga cikin mubtilatus salati.
Baya cikin mubtilatus salat da zai ba
Ko da wayan ya sata.
Ko da wayan ya sata. To amma dai da haka muna kira da dukkan waɗansu.
Ko da kuma misali shi ma ya yi sallan da ya sallan ya saci wayan ya fita, to satan wayan bata bata sallan.
Bata ɓata sallan ba, bata ɓata ba ƙwarai da gaske.
Ba ta bata.
Don haka muna kira ga masu fitowa su ji tsoron Allah, su kuma ji kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar matsala shine fitowanka da sunan girmama Annabi, amma a kama ka kana a waje, ko a sami gwamutsuwa maza da mata, ko a dinga shigo da waɗansu abubuwa waɗanda an san sun keta shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. To wannan in ya zo fa a ranar lahira, wanda zai yi shari'a da shi a gaba Allah Annabi Muhammadu ne, saboda taron manzan Allah ne.
Abinda Annabi ya hana yayi wai ya ce ma Annabi
Abinda Annabi ya hana yayi kuma ya ce wa Annabi yayi, kaga da Annabi zai yi shari'a. So kuma kaga idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zama shine mai ceton mutane, kuma ya zama da shi kake shari'a, kaga mutum ya taɓe.
Allah tsare mu.
kiyaye.
Allah ya tsare mu. Don haka wajibin mutane ne a ji tsoron Allah, a kiyaye.
To Allah ya kare ba mu damar
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Jawaban da Sheikh yayi gaskiya jawabai ne wanda gaba ɗaya ma yayi istihwazi, yayi haimana akan maudu'in gaba ɗaya.
A kai kai.
Kuma
Sabiya da dama muna ƙoƙarin mu tafi mu tafi ne har mu zo zuwa ga bayanin abubuwan da za a ja hankalin mutane,
Za a
duka za a yi haka jawabin ya yi ma'ana.
amma kuma insha Allahu za a Allah ya saka mu Sheikh da alheri, za a zo har kan wannan.
Allahumma amin. Allahumma.
To akwai ta'aliki da zan yi ƙwaya ɗaya kafin na mayar da abu zuwa ga Sheikh Nasir, da ka kawo maganan Ibn Taymiyyah da ya ce wa ta'azimul maulidi wattikhazuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu fihi ajrun azimun.
Mausiman.
To amma kaman yadda ka faɗa, Ibnu Taymiyya a wani babin sai ya ce shi san annabin nan, abin da za a yi na san annabi na bayyana farin cikin, duk abin da mutum ya yi a matsayin ijtihadi, shi a nan Ibnu Taymiyya ya ajiye. Sai ya ce ijtihadi ne na mutum, da ya ce wa amma ma yuhdithuhu ba'dun nas imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa.
Masha Allah.
Wannan yana cikin Iktida'us Siratul Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim, shafi na 124 a irin kwafi na.
Alayhi salam. Siratal Na bashi yana cikin ɗaki ne.
Yace ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa alaihi salam wa imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'aziman lahu.
Alayhi salam.
Sai ya ce wallahu qad yuthibuhum ala hazihi al mahabbati wal ijtihadi
La alal bid'i.
La alal bi.
la ala al bida'i.
Allahu akbar.
La alal bid'i.
Sai ya ce wannan soyayyan kaga ya ɗauki ainihin jauhar ɗin kenan. Duk wanda ya fito yana maulidi soyayya ne. To kaifiyan yanda aka bayyana soyayyan, sai ya ce wal ijtihadi, wannan kuma ijtihadin da mutum yayi, to Allah Ubangiji dai ba shi lada. To kaga ijtihadi kuma a babinsa ai babu zunubi.
Babu zunubi.
Ba zunubi.
Man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid.
Haka yi.
Wanda ya ijtihadi ya dace yayi abu mai kyau yana da lada biyu, wanda yayi ba daidai ba kuma yana da lada ƙwaya. A nan Ibnu Taymiyya yana nuna duk abin da kai wanda ake ganin sa ma a matsayin bid'an, to ya daura shi a babin ijtihadi.
Tunda babi ne a musulunci.
Babi ne a musulunci guda ijtihadi yana daga cikin yanda ake istinbadi ko mawaridu istinbadi ahkami shar'iyya.
Babi ne sosai. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. A yanzu za mu koma zuwa ga Nasiru Sunnatul Muhammadiyya. Na ga wato bakinka yana zumuɗi wajen ya saki wasu kalamai a karamakallahu.
To.
To muna ji daga gare ka insha Allah.
To alhamdulillah. Ba dan dai wato jawabin yana da yawa ba, kuma maudu'i ne mai faɗi, da sai na ce ai addu'a, saboda jawabin da Sheikh Abdul Fatih yayi da kuma karin hasken da Imam Junaid ya gabatar mana game da wannan matsala, musamman akan abin da ya shafi wato farin ciki da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai magana wanda game da wannan farin cikin, kullum nakan duba hadisin nan wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar.
Al-Haythami ko Al-Asqalani?
Al-Asqalani. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani wanda ya tabbatar a cikin Fathul Bari, bayan ruwayan al-Imam al-Bukhari ya kawo ruwayan mu'allakin riwaya. Farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kafiri ne yayi, dole ne sai ta amfane shi. Ko kafiri ne in yi farin ciki da annabi, wannan farin cikin za ta amfane shi ran tashin alkiyama, kamar yadda ruwayan al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaki.
Shi Ibn Hajar yawa
shi kuma Ibn Hajar ya kawo shi, kuma sannan ya malamai bayan Ibn Hajar sun kakkawo, wanda daga cikin su hatta al-Imam az-Zahabi ya tabbatar da shi. Ibn Kathir ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya kissan nan na Abbas baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace wata ran suna zaune a hadaran Annabi, ke ba manzo Allah labari yayi mafarkin Abu Lahabin, sai ya tambayi Abu Lahab.
Ba da labari da
Eh, shi kuma Abu Lahab ɗin ai a mafarki ya gan shi.
Amma ai kaman bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi ne.
Na'am. To na'am. To Abbasu baffan manzan Allah ne.
Aka yi mafarki. Eh, yayi mafarki.
To yayi mafarki da shi. To da yayi mafarki da shi, sai ya gan shi a cikin bacci, sai ya ce masa Abu Lahab ɗin wa Abu Lahab, ya aka yi na ganka a wannan hali? Sai ya ce halin da nake ciki ba kyau. Ya ce amma kuma ina godiya wa Allah a cikin halin da nake ciki, domin ya mutu bai yi imani ba, wanda ga kafirai irin Fir'auna, Hama na Karuna, ba wanda Allah ya saukar da sura su kutum akan su sai shi Abu Lahab. Ya ce to amma wani hali kake ciki? Ya ce halin da nake ciki fin nari, shi dai dan wuta ne, typical dan wuta, sai da nassi kaba'i ya tabbatar da haka Alqur'ani Za ta lahab.
Sayasla nara.
Ya ce amma kuma in sanar da kai, duk ran Litinin ina samun ruwa ina tsotsa ina sha saboda Rahman Allah.
Allahu akbar.
Ran Litinin fa, ba sai shekara ya zo ba, duk ran Litinin. Ya ce ya aka yi ka samu wannan falala? Ya ce wa zalika bi i'taqi li Suwaibat al-Aslamiyya. Ya ce saboda ya shayar da Suwaibatul Aslamiyya.
Ya yantar da ita.
Ya yantar da ita kai, ita kuma ta shayar da manzon Allah da nonanta.
Allahu akbar.
Lokacin da ta ce masa albishirinka, ya ce goro, mu a Hausa kenan ko, ta yi masa bishara. Me albishir? Ta ce matar ɗan uwanka ta haifi ɗa wanda ba mu taɓa ganin haihuwa irin wannan ba.
Allahu akbar.
Ya ce idan ku abin da kika faɗa ya tabbata, ke je kina 'yanta ki.
Kin zama ya.
Allah.
Yana zuwa kuma labarin haihuwar manzan Allah ya zama wani irin abu ne na daban. Ya ce to 'yanta wannan ya tabbata, kuma har ta ɗauki shugaba ta shayar da shi.
Za kana hadha kafir.
Ja azammuhu. To shine Alhafiz Shamsuddin Nasiruddin Dimashqi, shi kuma ya ɗauko wannan kissan, yake cewa shi ya fahimci wani abu wanda Nasiruddin Dimashqin nan muntasiri ne wa Ibn Taymiyyah, shi ma ana ƙirga shi cikin almajiran Ibn Taymiyyah wajen intisari. Amma da ya zo magana akan maulidi, ya ce shi wannan kissa ta ishe sa ya gane cewa farin ciki da samun manzan Allah da sunan maulidi, ko da wani irin suna aka kira shi, ya ce baya sauka banza. Duba da hadisin nan gashi ya tabbata wannan asarin cewa hatta Abu Lahab da kafiri ne ya samu rahama a cikin wutan, amma Allah ya masa rahama. Sai ce idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bi tabbati dahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fil yawmi isnayn da'iman yukhaffafu anhu li sururi bi ahmada, fama zannu bil abd alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Yace in dai ga kafiri Ja'a zammuhu, Qur'ani ya zarge shi qararrabi tabbata da wucewa sai ya shiga wuta, fil jahimi mukhalladan, zai dawwama, kuma haka ya tabbata.
Gaskiya ne.
Yace amma kuma sai ya zo mana cewa fil yawmil isnaini da'iman, duk ran Litinin kullum, yukhaffafu anhu, ana sassauka masa azaba, lissururi bi ahmada, yayi farin ciki ne so ɗaya da manzon Allah ana mai sassauci. Yace to fa mazannu, in tambaye ka, Me hukuncin bawan da gaba ɗaya tun haihuwarsa, yanda irin mu muke, mu dai tun haihuwar mu ba taɓa bakin ciki da manzon Allah ba, kullum farin ciki muke yi.
A ne mutum.
Tun kafin a haife mu ma.
To shine, to idan an zo tarihin mu, mutu kafin a haife mu.
Innana nuhibbu.
Haka ne, wallahi wallahi wa yashhad. Yace to wannan dalili, idan dai musulmi ya shekaru har ya bar duniya na farin ciki da annabi, to ka gaya min irin abin da Allah zai masa na falala. Kai da kansa sai ya ce la'amri inna ma jaza'uhu min al-maula, inna ma jaza'uhu min al-maula al-karim an yudkhilahu bi fadlihi jannatin na'im. Yace na rantse da Allah, na rantse da ubangijin da ya tsaye da rayuwata, sakamakon wanda ya aikata maulidin manzon Allah shine Allah ya shigar da shi aljanna ranar tashin alkiyama da falalansa. To anan a gurguje, malamai da suka biyo baya, hatta irin su Ibn Kathir ɗin, Imam Zahabi, kamar yadda ana yawan yaɗa shubhar cewa to idan maulidi sunna ne ko ibada ne, me ya hana ya zo a cikin Bukhari, a cikin Akhdari kai ko me ya hana ya zo a Risala, me ya hana ya zo a kaza, a kaza, a kaza, a kaza?
Shubha ta biya.
Wannan shubha ce wacce take da ifiya, wanda yake faɗi ma za a ga kamar na da raunin fahimtar addini.
Tallahi tallahi.
Domin Ibn Kathir almajiri Ibn Taymiyya ne, amma na da littafi guda mai suna Maulidin Rasul. Ibn Kathir na da littafi cikakkiya, sunan ma littafin Maulidin Annabi Muhammadu. Al-Imam Zahabi yayi babi mai suna Mauliduhul Mubarak a cikin littafinsa wanda yayi Siyar A'lam an-Nubala, yayi babin maulidi sai da ya babi har kusan guda biyu, yana tabbatar da menene maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ga irin su Alhafiz Samsuddin Ibn al-Jazari, ga irin su Alhafiz Suyuti, wanda al-Imam Suyuti ya ce shi kan hujjan maulidi ma gashi karara.
Khatimatul Huffaz.
Khatimatul Huffaz a cikin Sahih Muslim, ya ɗauko hadisin Sahih Muslim ya tabbatar da maganar maulidi. A ya ɗauko hadisin al-Imam al-Baihaqi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ibn Malik, bayan girma annabi yayi wa kansa suna, aka taru ran Litinin, manzo Allah ya sa aka ci namar, aka ci aka koshi.
An nafsihi ba'da alwilada.
Manzo Allah ya ce wannan namuku ne domin ranan da aka haife ni ya zago. To yau sai mutum ya zo ya yanka dabba ran maulidi aka ci, me ya laifi? Yau dai ina ga ka yanka dabba a kasuwa ka raba, har addu'a za yi ta maka, kuma ranan annabi bai yankan ba, ba irin kuma lokacin annabi ya yanka ba. Amma kuma idan ka ce kayi ne dan farin ciki da manzo Allah, ya ce ka kafiri ne.
Karon kalla tare yanzu da sabanin na Sayyidina Abu Talib, da sabanin da ake kai na cewan wasu suna ganin yana wuta, wasu suna ganin yana aljanna, amma mu a wajen mu Sayyidina Abu Talib dan aljanna ne.
Na'am.
To tare da wannan, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wanda Sayyidina Abdul Muttalib, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga Abu Talib ya hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in, yake tambayar manzo Allah ka amfani Abu Talib da wani abu?
Ya tambayi.
Fa innahu kana yaghdabu laka wa yahutuka, yana in an taba ka yana fushi kuma yana tare maka abubuwa da yawa. Manzo Allah sai ya ce na'am, na amfane shi. Ya ce kana fi dahdahin min narin walaula ana lakana fi darakil asfali minan nar. In ji manzo Allah ya ce yana wani rububi a sama kawai burbudin wuta, ya ce da ba ni ba da yana can kurin wuta. To kaga wannan me sayyidina Abu Talib yayi radiyallahu anhu, in ka duba zaka ga shine wannan soyayyan nan da ya wa abi da yustas qalgamamu bi waji thimalil yatama ismatul lil aramili, yanda ya dinga yi a baitin nan, wannan soyayyar da ya gwada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta bashi wannan mukami. A wajen ka in kana kallon cewa bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, bai taba yadda da la ilaha illallah ba, amma yau ga soyayya ta kai shi wani mukamin da manzo Allah yana cewa walaula ana lakana fi darkil asfali minan nar. Kar mutum ya kai zuciyansa nesa, kullun shedan yana raya mai maulidi ƙarya ne. Ka ba a hankali, ka ba a hankali.
Ai maganan da maganan da Alfazazi yayi ya gama magana, yace haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma uiddu li ahwali alqiyamati
Qalbun ahabbahu ma asaqatu rabbahu qiyamati hubbahu
Qiyamati hubbahu
wa hasbi fali minhu almalazu wa maljau.
malazu wa malja
To mu muna roƙon Allah ya cece mu saboda san annabi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Akram kallah, ka karasa jawabin da ka ɗauko.
To jawabi na a kamar dai abinda aka tabbatar shine wato kira ne ga musulmin duniya baki ɗaya su sani cewa annabin nan fa ba na 'yan ɗariƙa ba ne, Manzo Allah namu ne gabaki ɗaya.
Ya kamata ka faɗa annabi na mai son sa ne.
Eh, wai abin da ya sa Ba na 'yan ɗariƙa ba ne Kawai kar a ce wai mu 'yan ɗariƙa shikenan ku je ku yi ta farin ciki da annabi, mu mun yi fushi.
Gaskiya ne wannan haka. kawai.
Kar ku bari wani ya muku wayo. Yanzu mu dai in kuka bar mu da manzo Allah, daɗi za mu ci gaba da ji.
Sai dai mu ji tausayin ku.
Yawwa, tausayin ku za mu ji. Duk yanda ka gani kai kowaye yake murna da samun manzan Allah, shiga ka yi murna kai ma. Ya ci abin da ya sa muke zuwa tarurruka wanda shi suna haɗa taron maulidi, mukan tashi mu je mu yi murna mai farin ciki da abin da suka yi.
Ko ɗan izala ne ya
Kuma a yau dan izala, Kirista ya haɗa taro ya ce in zo in gaya musu darajar manzan Allah, zan je.
Wallahi zan ji.
Zan je.
Da gudu.
Nawa ne ake taron da Kirista yake gayyata a je a faɗi muhimmancin tsafta? Tsafta fi annabi? Nawa ake taron da ake yi Kirista ya haɗa taro a faɗi muhimmancin zaman lafiya? Ina zaman lafiyar da ba manzan Allah?
Tare da wasu.
Kuma duka malami zai je a dinga yaban shi, ya zama malami ne mai son zaman lafiya, ya zama a social Ustaz ne mai, amma ana maganan manzan Allah sai ka ce ka yi fushi, wannan su wane ne. To wannan kuskure ne. Mu sani manzan Allah na duk masoyin manzan Allah ne. Farin ciki da annabi ba na mutum ɗaya ba ne, annabi ya fi ƙarfin duniya da abin da ke cikinta. Kowa ya tashi ya yi farin ciki. Mafi ƙarancin abin da za ka yi na farin ciki shine ranar maulidi ka zama kana cikin nishaɗi, kawai kana jin kawai yau an maka wani alkhairi. Kawai wannan ka ji, kar ka kuskure ka kasance cikin shedan. Domin shedan, hadisi ya tabbata, manzo Allah ce shedan tun da Allah ya ce shi yayi wasu kogi guda uku. Kogin farko shine ranar da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Adamu duniya, Allah ya ce ya yafe masa. Kogi na biyu shine ranar da aka saukar da suratul Fatihatul Kitab. Ai kogi na biyu shine ranar da aka haifi manzon Allah. Shedan ya dinga kururuwa, yana ihu, yana wayo, makiyinsa ya zo, mai lalata ayyukansa ya zo. Sai kuma ranar da aka saukar da ayatul kursi ko suratul Fatiha kitabi wanda aka rakota da mala'iku 70,000. Ina ji ayatul kursi. To ranan ne shedan shine wa'annan kogi guda uku da yayi a duniya na bakin ciki da damuwa da tashin hankali.
na bakin
To idan ka je ka taya shedan ba komai, mu kuma sai mu taya wato sai da tuna Amina alaihi salam, mu taya sayyidina Abdullahi alaihi salam, mu taya sayyidina Abu Talibin, sayyidina dukkanin wa'innan, sayyidina Abdul Muttalib alaihi salam, mu taya Allah da kansa yanda ya farin ciki da samuwar manzan Allah. Bai bari abin haka kawai ba. Tsuntsayen gabar sukan taso su yi yamma, na yamma su yi arewa, na arewa su yi kudu, na kudu, kowanne suna bayyana farin cikinsu. An kaddu da Mustafa wa haqqal ana'u lailatul maulid alladhi kana lid-din sururun bi yawmihi wasdiha'u. Wannan haka aka dinga yi, haka aka dinga yi. Sannan kuma dabbobi za a ji suna bayani, suna ce wulidan nabiyyu Ahmad, yau an haifi manzan Allah. Allah ya saukar da taurari suka sauko ƙasa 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 kaman zorun nujumi ilaihi. Haka suka zo arja'u, ko ina zaka ga haske ya sauko. Sannan kuma wata da kansa ya ƙara saukowa, katangun Kisra ya dinga daddarewa. Wannan dukkanin wasu mulki na Kaisarar Rum, wutan sawata wasa a sawata an gadar buhairatuha, ruwan sawata ya kage. Sannan kuma a wutan mutanen nan Majus shi ma ya bushe, ruwan sawata kuma ya kage. To duka wa'annan Muhammadin wa halkat ataka am hal tafajjara, hakaza hakaza jaa Muhammadin kubra wa kasruka absara a Kisra arusi wa jaa Muhammadin mubidhan mukabbira a Kisra anu sharwan jaa Muhammadan yurattilu dhikran munshidan wa mubashshira lillahi nadikan ma kana mudmara.
munziran wa mubashshira
To abin da ala man ja'a
salamun ala man ja'a
wa huwa bi Makkata binurin bihi iwan Kisra takassara, salamun ala man ja'a wa huwa zalamun wa min anwarihi katanawara, salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zana wa min anwarihi qad tanawwara.
kulluhu Salamun alayhi min mutayyimin bi Baghdad wa
faman hadda la yazal Faman hadda hadha al-qasra wa huwa bi Makkatin walidan
mutafakkura.
yahdimu qasra al-kufri hina
tadakkara. Allah ya saka masa da alkhairi.
Wa huwa bi Makkatin fala
walidan yubqi lidha al-kufri mazhara, sallallahu alaihi wasallam. To a nan a taƙaice, lallai Allah bai yi abun kawai wanda za a yi shiru ba. Dole ne mu faɗi abin da ya faru a cikin bikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sheikh Nasir, wato gaskiya hayyajita shauqana Ka ɗimauta zukatanmu gaba ɗaya, mun dawo kawai sakara hayara a cikin soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jawaban da Sheikh Nasir yayi jawabai ne wadda suke taɓa hujjoji a wani ɓangare, wani ɓangare kuma suke taɓa zuciyan masoyan wanda suka san ɗanɗanon soyayya. Amma dai gaskiya an tafi an barka a baya idan har aka ce baka farin ciki da wannan watan. Kuma wannan abun zai iya kai mutum zuwa ga kafirci ma. Me yasa dai kai mutum zuwa ga kafirci? Wani watan nan yana shigowa dai kama bakin ciki. Dan me da ka yi bakin ciki?
Wallahi.
Watan na zuwa wani zai kama bakin ciki, yana jin bakin ciki a ransa, Annabi Muhammadu ne ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kana kes da wasu, kana ganin abin da suke yi, kai ta fiskanka baka fahimci haka ba. Kar ya zamanto kuma a zuciyanka akwai kin manzan Allah baka sani ba. Ya zamanto Rabi'ul Awwal ya zo, mutane suna murna, kai kuma an barka da zagi, an barka da cin mutunci, an barka da bakin ciki. Kuma watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin maganganun da Sheikh Nasir yayi, wai a ce wai babu shi a gurin sahabbai ba su yi ba, sai da tuna Aisha ba ta yi ba, ko babu a Ahallari. Wannan magana ne irin na jahilci wanda malami ba zai taɓa yin wannan maganan ba, sai dai wanda bai san ilimi ba. Koko ai maulidin ma wanda suka fara ainihin su Fadimiyun ne, 'yan Shi'a ne. To kaddara 'yan Shi'a ne, alkhairi kan ba a ganin sa a gurin wanda ba mutumin kirki ba a koya? Ana gani. Kuma 'yan Shi'an aka ce maka gaba ɗayansu 'yan Shi'an mutanen banza ne? 'Yan Shi'an su ma musulmai ne. Kuma ma wannan maganan ƙarya ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina, ya samu Yahudawa suna azumtan Ashura. Ya tambaye su me yasa, suka ce yawmun agraqa Allahu fihi Fir'auna wa najja fihi Musa. Rana ne da Allah Ubangiji ya halakar da Fir'auna, ya tsiratar da Annabi Musa. Annabi sai ce nahnu aula bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa. Kaga na farko a gun Yahudawa aka ɗauka. Kaga dan azumin Ashura Yahudawa ne suka fara yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mu ba mu koyi da ku ba, abu ne na alkhairi. Sai Annabi ya ce ai mu muka fi cancanta. Na biyu kuma farin ciki ne akan tseratar da Annabi Musa. Tseratar da Annabi Musa bai kai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan duk abubuwa ne wanda wasu suke suna ganin kaman suna yi ne da wata ƙungiya ko suna yi ne da wata ɗariƙa, alhali kuma ba su san ma da manzan Allah suke yi ba, ba su san ma da musulunci suke yi ba gabaki ɗaya. Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare mu. Sannan kuma ya taɓo mana ɓangaren abin da ya shafi Qutul Qulubi na soyayya, irin maganganun da Maulana Shehu Ibrahim ya yi dangane da zuwan manzan Allah, da maganganun Imamul Busiri, wa bata iwanu Kisra wa hawa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra gairu multa'imi wan naru kamidatul anfasi min asafin alaihi wan nar sahil aini min sadami wa sa'a sawatu buhairatuha wa rudda wariduha bil gaizihi ka anna bin nari ma bil ma'i min balalin huznan wa bil ma'i ma bin nari min darami.
Yace wallahi wannan baiti, wannan zala yace wannan baiti annabil ma'i ma bin nari
Ba a iya maimaita shi sai da
min daramin.
Yace to me yake so? Ma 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 ma
Ma ma ma ya ji
Yace ma ma din yayi yawa. Yace an zan bil ma'i ma bin nari min
ka anna bin nari ne min balalin balalin huznan
Nari ma bil ma'i nari ma bil ma'i min balalin
huzunan wa bil ma'i ma bin nari min darami.
ma bin Nari min darami.
Shine yace wannan mama din yayi yawa, me yake so ya faɗa
Wal jinnu tahtifu wal anwaru sadi'atun wal haqqu yazharu min ma'anan wa min kalimi ammu wa sammu fa ilanul bashairi lam tusma wa bariqatul inzar lam tushami. Allah ya saka maka da alkhairi Sheikh, Allah Ubangiji ya bi.
Ibrahim la
Shi ya ce haniya li Ibrahima la hilaluhu hilalun bada lin nazirina
la hilalun
Amma fa kaga wani maganar shi wa Karam kallah yace hilalun bada, amma fa lin nazirina jamaluhu, bada jamaluhu lin nazirina.
jamaluhu.
To ka san dama ai kuma akwai wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yusiruna.
Kuma qad tunkiru al-ainu law
Shamsi min ramadin. Sannan qulubul ashiqina laha uyunun tara ma la yarahu naziruna.
To bina janahin alamin.
Bila janahin hadarati rabbil
To don haka zai zama na cewa idan mutane suna son su fahimci hakikanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akaram kallah ka karasa sai in nai sai mayar maka ka zama misto.
To alhamdulillah, Allah ya saka ma Sheikh Nasir da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Kuma wallahi kad akhrajta lana min ad-durari wal jawahir ma la nastaghni minhu abadan.
Allahumma Allah ya ƙara mana
Jazakallahu anna wa anil islam khaira jaza. Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah kar ya samu cikin makiya annabi.
Amin, saboda annabi.
Allah kar ka samu cikin makiya
Ka san Allah idan baya son mutum sai Allah ya rufe zuciyar mutum, kuma mutum bai san zuciyarsa a rufe yake ba. Ka zo ka yi ta faɗa da manzon Allah ba ka san kana faɗa da manzon Allah ba, sai kana ganin kaman kai kana kara wani abu ne ma na manzon Allah, alhali kuma a zahiri an ce maka ga watan da aka haifi manzon Allah ya zo, ka damu, ka ɗaga hankali, kana jin haushi, kana zage-zage, kana bige-bige. Dan me? Dan kawai an ce ana farin ciki da zuwan manzon Allah. Dan sake tuna maganar da Sheikh Abdul Fatih ya ɗauko na maganar Malam Ahmad Bamba, Allah Ubangiji ya ji kansa. Wannan maganan da yayi ta kai ta cece shi a gurin manzon Allah.
Wallahi tallahi.
Cewa da yayi, yanzu ku duk bid'an da ake yi a Kano, idan dai har son annabin bai goge bid'an ba, to bid'an ba da ta rinjayi son manzon Allah ba.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Ya zo kuma ya yi magana ya ce Kan ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka zo kana cewa mai zuwa hajji kar ya je da niyyar ziyarar manzan Allah.
Kan ziyara.
A fatakaice tun daga Najeriya ka kulla zuciyarsa da cewa kawai duk motsi yana cewa ni dai ziyarar masallaci dan je, ba gun annabi dan je ba.
Da wa kake annabi fa Akwai wani magana
Ya ce ka isa ka raba mai zuwa aikin hajji da ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Akwai wani magana da ya faɗa wanda ni tana cin abin da idan na tuna tafi burge ni akan kowanne. Wai ka san lokaci ana yawan jayayya game da tsaka, an ce a kashe ta, game da kaza da kaza, sai wani wai ya tambaye shi me hukunci, me hujjan cewa a kashe tsaka. Manzo Allah Me dalili?
Me dalili?
Ma'ana ya gane, ya gane inkari, yana so in ya faɗa ya kawo masa wani maganganu ne irin nasu. Sai ce dalili ɗaya ne tak.
Annabi ne ya ce.
Annabi ne ya ce a kashe tsaka. Ya ce wallahi ko kai ya ce mu kashe, za mu kashe ka.
Allahu akbar.
Ka Allah saka masa alkhairi.
Bismillah, Sheikh.
Ka saka raukan ni alhamdulillah na ga muku shekara 2 yayi a jami'a muna tare da shi, yana abin nan. Kuma wannan magana tasa, babban daɗin abin sai ta zamanto ita ce maganganunsa na fi ukhrayatul umri wanda suke ƙarƙashin rayuwa. Na taɓa kallon wani malamin, ɗaya daga cikin malaman salafawa wanda ake kiran shi Usmanul Khamis ko?
Usman Khamis.
Usmanul Khamis. Sai yake ba da wata kissa cewan wani mutum ya taso da shi da 'yan aikinsa haka za su zo umara daga Dubai. Na haka da suka taso suka zo umara, sai 'yan aikin sai suka biyo shi, ya ce ku zo mu je duka umara. Ha, aka zo Makka aka yi umara, kawai sai ya ce za su hau jirgi za su juya Dubai, ba a je Madina ba. Mai aikin hajjin ya ce masa, yaya za mu zo umara ba za mu je wajen annabi ba? Ya ce ai to ai ba dole ba ne, wannan ka ga dama in ka je ka, ba wani abu ba ne, ni umra na zo yi, ban zo in ziyarci annabi ba. Wallahi mai aikin aka ce tun da suka shiga, shi Usman al-Khamis din shi yana kawo kissan a mazaunin dariya ne, wai ba wani abu ba, meye dan ka zo umra baka je wajen annabi ba, a matsayin gabawa. Ya ce mai aikin sai kuka, sai kuka, tun da suka tashi daga abin nan birnin Makka har suka isa Dubai kuka yake. Yana sauka ya tattara kayansa, ya ce in kai ne mai arzikin duniya, daga yau ba zan ƙara aiki a ƙarƙashin ka ba.
La ilaha illallah.
Ya ce daga yau ba zan ƙara aiki a ƙarƙashin ka ba. Ka zo garin Makka, ka zo garin Makka, Makkan darajar wa ta samu, kiman wa ta samu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ga mutane aka ranka Allah yau ana maganan za a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga mutum zuciyarsa ta dunkwafe, ta yi abin nan. Mu abin da muka sani abu ɗaya ne.
Ma ya je zai shige raudan manzon Allah, dama an sa masa fushi a ransa.
Ni Randa randa walidinmu, mahaifinmu ya rasu, ina cikin raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana tafiya
Sai na zo, Allah ya taimake ni, na shiga rauda ta kofan ma da hi irin masu kuɗin gari mala'u suke shiga. Wani askar na roƙe shi, ya ce min in shiga ta gurin. Wa billahi allazi la ilaha illa, abin da zai baka tsoro, ana assalamu alaikum kawai sai ga sun sa takalmin su sun fita sun yi haka, su biyo ma su yi ziyara, su biyo ma su yi ziyara ta nan su fita ta ba. Wallahi allazi la ilaha illa gaske fita. Abin sai ya daure min kai, kawai ina kallon su. Annabi A garin kalla sai ka ga abun wani sa'in wani abun ya wuce inda akwai kalmar da ta wuce.
Malamin su ya ce yawan ziyara Biɗa ce.
Fau. La ilaha illallah. Sai yasa ni ina mamaki a karin kalla, mu da abin da muka sani muka yi tikadi da shi, wallahi tallahi mutane su ji wannan, wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kullum a cikin awa 24, awa 20 a sujada kake, 24 ne kake dan yin abubuwan da kake saboda ibada, karatun Qur'ani da me, wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, in baka san annabi sai ka shiga wuta.
Haka ne.
Wallahi duk wanda baya san Annabi Muhammadu sai ya shiga wuta.
Kawai.
Kowaye wannan babu shakka akai. Ba biyayya za ka yi ba, in ka ga dama jikinka ya zamanto mushafi na Alkur'ani, in zuciyarka da kin Annabi Muhammadu sai ka shiga wuta. Jiya ma tatu in ka ga dama, wallahi sai mutum ya shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu kuma mun gani a hadisi, mun ga mai shan giya an kawo shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha giya, ana kyantaransa, ana kyaransa, biyi biyayyan ba. Amma manzo Allah ya ce ku bashi, la takunu aunan lishaitani ala akhikum fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Yana san Allah, yana san manzo Allah.
Muna shan giya.
Wani ya zo ya tabbatar wa kansa, ya ce ya Rasulullahi, ni ba na wani biyayya, ni ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba yawan kaza ba, ba yawan kaza ba, sai dai damuwa na ranar tashin kiyama ya zan yi, ni kuma ina son ka. Manzo Allah ya ce anta ma'a man ahbabta, al mar'u ma'a man ahabba, har aya ta sauka su kutub.
Anta ma'a man
To mutane ba cewa ake yi A daina bin annabi ba, a'a.
A daina bin annabi. Amma A gabatar da soyayya.
Amma a gabatar da soyayya, saboda in ka ce wai zaka gabatar da biyayya, zaka ga cewan abin da za a yi hukunci biyayyan mu kulluna naqisa. Biyayyan mu za baka isa ka tashi a rana ka ce baka saba ba, ko kai waye, sai ka yi sabo, ko idan ka yayi, ko hannunka yayi, ko kafanka yayi, ko kunnenka ya ji, ko hancinka ya sheka, kai ko me kake yi sai ka ko a prison ko a me kake, sai ka ga cewan akwai abin da zuciyarka sai ta tsarsa maka wani abu.
Ko a prison kake Zuciyarka ma ta
Amma fa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zamanto malja'inka, dama dan haka ma yasa cetonsa, sai ya ce a lokacin ya san biyayyarka ba za ta ƙwace ka ba, sai ya ce shafa'ati li alil kaba'iri min ummati sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zama ya ce li alil kaba'iri, sai ka zo kuma kai ta yi, kuma biyayyan ma kai kila Allah bai karɓa ba. Amma ita soyayya ba a cewa ba a karbanta, saboda ita haƙƙun ne, ƙarya baya shiganta.
Busiri ya ce hashahu an yi hurimar
Raji makarimahu sallallahu alaihi wasallam.
Jaru minhu ghairu muhtaram.
غير محترم. To haka manzo Allah, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqa al usdu fi ajamiha tajmi.
Man ya tasim bika
Ya khairal wara sharafan fallahu hafizuhu min kulli muntaqimi.
Wannan gaskiya ne.
To dan haka yan uwa, a riƙe manzo Allah, a so annabi, a kankame wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi tallahi tallahi summa billahi, duk wanda baya son annabi dan wuta ne.
Sosai, haka ne.
Duk wanda baya son annabi dan wuta ne.
Duniya wal akhirah.
Khasarar duniya wal akhirah.
Zalika huwa
Huwa al-khusranul mubin.
Zalika huwa al-khusranul mubin.
Daga ƙarshe abinda ni nake so zan rufe magana ta da shi a karmakalla shine masu cewa kamar yadda ka faɗa maulidi bai zuwa Ahlari ba, bai zuwa Ishimawi ba, bai zuwa Izziya ba, bai zo a Risala ba, bai zo a kaza a kaza. Waɗannan wannan to in mun musu uzuri mu ce ba su sani ba, amma mafi girman sifan da za a sifanta mai wannan maganan shine baƙin jahili ne kawai. Mafi girman sifa da za a sifanta mai wannan magana shine baƙin jahili ne. Yanzu waye bai yadda cewan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ba ne? Shine azamul ibadat, tunda manzan Allah ma ya faɗa hatta imani, imaninka da abin da ya zo a iziyan sallah, zakka, hajji, waye waye da waye dukansu, da salloli da farillanta da me ba su ba ne, da tauhidin da komai. Manzo Allah sai ce to ɗauko iziyan, ɗauko risalan, ɗauko askarin, ɗauko muktasar ɗin naka, haɗo su gaba ɗaya da abin da yake cikin ibadunka gaba ɗaya da tauhidinka. Manzo Allah ya ce la yuminu ahadukum, duka in ka haɗa wannan imanin ba zai maka amfani ba hatta akuna ahabba ilaihi.
Shi ka zama kana son annabi.
Eh, sai na zama, manzo Allah ya ce ka zaman to ni ka fi so.
Ba fa ni ka fi bi ba.
Eh, ba ni ka fi bi ba, ni ka fi so. In biyayya ne, duk biyayyanka ka kai Sayyidina Umaru, duk biyayyanka, duk sallar ka kai ka san bata kai ta Sayyidina Umaru ba.
Duk biyayyarka bata kai ta Sayyidina Umaru ba. Amma manzo Allah ya ce Sayyidina Umaru ya ce, "Annabi, na fi son ka akan raina." Manzo Allah ya ce, "Har yanzu baka da imani, imanin ka bai cika ba."
Na fi son raina ne kawai na fi son ka.
Na fi son raina akan ka. Sai manzo Allah ya ce, "Har yanzu imanin ka bai cika ba." Sai da daga baya ya zo ya ce, "Annabi, yanzu na fi son ka akan raina." Manzo Allah ya ce, "Al'ana ya Umaru." To kaga ashe la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina wan nafsin lati baina jambayya.
Nafsin lati bayna
Sannan manzo Allah, sannan kuma daga ƙarshe, a duk abin da yake faɗa irin masu wannan da'awan, za ku ga maulidi annabi bai yi ba. To ina manzo Allah ya musabakan ka? Ka'ida manzo Allah ya bamu a hadisi guda ɗaya. Manzo Allah ya ce, "Addibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atul qur'an." Ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abu guda uku: san annabi, san iyalan gidansa, san karatun alqur'ani. To manzo Allah da ya ce ku ladabtar, annabi sai ya baka ka nemo hanya kai da kanka, hanyar da bata bata shari'a ba. Dan haka mu daga cikin
Kuma ai a karamaka Allahu, magana ɗaya wanda har ya iya fahimtar a yi masahabbai makonsu saboda san sahabbai da raya sahabbai a zukatan al'umma da raya sahabbai a zukatan jil, in dai har fiƙihunka ya fahimtar da kai haka, ijtihadinka ya fahimtar da kai haka, me zai hana ka raya dararen da aka haifi manzon Allah da sunan maulidi?
Na'am.
Kaga wannan kawai mutum ya batar da kansa da gangan ne, mutum ya ƙi ya fahimta da gangan ne. In dai har ka fahimci sahabbai dan kare falalansu, ka yi makon sahabbai, wanda babu wanda sahabbai ba su taɓa makon kansu ba, tabi'ai ba su taɓa makon sahabbai ba, ba a taɓa samun wasu wanda suka zauna suka ce mun yi makan mu bitan makon sahabbai a cikin salaf ba, kai kuma ka zo kana yi. To in dai har kana da kwakwalwar da zaka fahimci wannan, to bai kamata ka ce a fahimtar da kai a ina aka samu dalilin maulidi ba.
Wai aka ranka abin da suke faɗa ai sukan ce ai ba mu ware lokaci ba, ba kuma mu ce ga lada ba, ba mu ce. Wa ya taba zuwa ya ce maka maulidi ga ladan da za a samu? In lokaci ne da baka ware ba, kayi abin ne out of time and space. Ƙarya kake, zaka ce baka ware lokaci ba. Ma ka ji sunan abin mako, mako kuma suna ne na lokaci. Ashe kaga ka sa lokaci, batun cewa baka ce lada ba, dama kai dan ka samu zunubi ne. To wannan duk hauka ne.
Kowa ya ce mutum ya abin da ba addini ba.
Yawwa, sannan a ina manzo Allah ya taɓa yin wa'azin ƙasa ya ce yau za mu yi wa'azi a Madina, jibi wata shekara za mu yi a Makka, wata shekara za mu yi a Basra, wata shekara za mu yi a Iraki, wata shekara za mu yi a Dimishq, wani shekara za mu yi a Kufa? A ina manzo Allah ya ka ko ina sahabbai suka yi?
Ba addini ba.
Ko wa'azin ƙasa ba addini ba ne, a je a jawo aran ma yana taran gado tilawoyi. Ina wannan duka abubuwan? Musabaka ka ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Tafsirin ka ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Wa'azin mako mako a ina manzon Allah yayi? Makaratun islamiyu da saukan abin nan.
Za su iya su ba da kariya su ce to ai wannan mustala, tunda su sukan zo ne su dage a jikin mustala na kalmar maulidi, kalman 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 kalman. Kaga kuma kalmomin nan in an lazumta muku an ce kawai za a ce wannan suna ne da ku kuka kirkiro shi, amma babu malamin da zai yi wannan magana. To bai kamata maganganun da malami bai dace ya yi ba sai ya zo ya yi domin ya yi intisari ma hizbinsa, ya nemi ya ɓata wani ɓangare. To akar makalla, ina ganin wannan darasi ya zo ƙarshe, sai dai kawai za mu yi abu ƙwaya ɗaya daga ƙarshe. Kowa zai yi magana na minti 2 domin jan hankalin 'yan uwa matasa dangane da fitan mauludi da kuma yadda ya kamata a kula da ladduba wajen girmama manzan Allah da kuma ɓata gari da suke shigowa domin su ɓata abin. To ina son daga ƙarshe a ɗanyi jan hankali na minti 2, kowa ya gabatar da jawabi.
Wannan jawabin da Sheikh Junaid ka ce a yi, wato yana daga cikin dama topic ɗin, kamar yadda Shu Alfati ya riga ya jawabin tun a farko. To sai zamto gabatar da shi a farko ɗin ya ƙara wa abin haske. To sai dai shi duk abin da ya zamo kaman koshin ne, wato tsawatarwa ne, ana son a yi ta maimaita shi, a yi ta maimaita shi ta yadda zai zamto ya yi tasiri a zuciyan wanda yake aiwatar da abin. In ya sani ne ya daina, in bai sani ba ma kuma ya sani. A alal hakika, abu na farko za mu kira 'yan uwa shine mu shagaltu a wannan watan da yawan faɗin falalan Annabi Muhammadu, da yawan faɗin darajojin manzan Allah. Za ku yi ta ganin wasu suna ta kai sara da suka, suna ta nemo abubuwa wanda za su shagaltar da mu, mu bar asalin abin da muke kai, mu koma yin abin da su suke so su ɗora mana. To kar mu yadda da irin wannan. Duk abin da mutum zai faɗa, in ma ka ce masa happy maulud, kana farin ciki da Annabi Muhammadu, duk abin da ya faɗa wannan ya rage masa. Kalmomin mu a wannan watannin da wa'annan lokutan su zamo kalmomi ne da duk wanda ya gansu ko maki ne he ya tuna manzon Allah a cikin su.
To amma abin da nake so na ja hankali a kai shine a game da fitan zagaye da ake yi. An sani duk abin da jama'a suka yi yawa, bayan da za a ce an raba maza da mata, kowa ya bi titinsa, yawan ya fi ƙarfin wannan. Musulunci yana ba da tsari amma da wasu sharuɗa. Yana ba da tsarin a ce an haɗu maza da mata a wajaje daban-daban, amma kan kula da sharuɗa. Kamar misali da gani a aikin hajji ma wajen tawafi akwai maza da mata, a umra akwai maza da mata, a kasuwa maza da mata, makarantu maza da mata, firamare, secondary, duka akwai maza da mata. To amma abin da ake kiyayewa na farko, duk macen da za ta fito ya zamto ta yi shiga mai kyau, shiga da kin rufe fuskarki, a kin rufe kafafunki da abin da ya shafi sutura ne ba na tsiraici ba. Na biyu kuma kar ki zamo tare da wani wanda ba muharramin ki ba. Idan kika kiyaye wannan abin, to ba za a ce wannan an gwamutsa ba. Kamar yadda za a ce a fito zawiya kaza, yan uwa ne gabaki ɗayansu sun fito tare da matan nan su, wannan lafiya lau. Yan uwa ne gabaki ɗayansu sun fito, mace ta fito da mijinta lafiya lau, ta fito da yanta lafiya kalau. Amma a ya zamto muharraman da ba muharram, mutanen da ba muharraman ki ba kina mu'amala da su, to a filin wannan maulidi wannan abu ne wanda ya saba ma Allah, ko da ba a maulidi ba ne, kuma ko a sallah ne dai bata zai zama ya kin yi zunubi. Sannan na biyu, abin da ya shafi mawaka, abin da ya shafi rawa, wanda zai nuna rawa ne irin na 'yan gidan rawa, ba rawa ba ne na nishaɗi. Akwai rawa wanda na nishaɗi ne, kuma da yawa ana yawan yi girgiza kai, girgiza kafa, da yawa ala ka samu wanda baya yi, sai dai ya ce maka wani wakan Michael Jackson ne ke burge shi, wani wakan wani dan wasan Hausa ne, wani kuma dan kwairo, wani kuma yaban manzan Allah ne ke sa ya girgiza. Wani hatazzu kal agsani ma saratibuhu wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa. Amma abin da ake magana, idan har kana dan girgiza dan an faɗi manzan Allah, to kar ya zamto kuma kana kwaikwayon rawan fajirai, irin rawan da a nuna barikanci ko da nuna tsaraici ko na wani abu, wannan gaskiya bai kamata ba. Amma mutum rangaji dan ana la ilaha illallah ko ana kiran manzan Allah, wannan ba haramun ba ne. Amma abin da ba a so mutum ya zurfafa ya abin da har ya zama babu hankali a cikinsa. To na uku, abin da zan ƙara a kai shine rana ne da ake son a yada aminci, yawan sallama, yawan gaisuwa, inda dama ma ka ɗauki abinci kai gidan makwabcinka, in kuɗi ne ka ɗauka kai ba ma wani, in ɗinki ne kai ma wasu. Ana son rana ne kar ka yadda kai faɗa da wani. Duk wanda ya kasance tare da kai ya fahimci nishaɗin ka ya fi ƙarfin dukkanin abin da ya zo ya kaddara safa'inka. To wayan abubuwa na san akwai abubuwa da yawa da za a ƙaro su. To amma ina kira akan wayan abubuwan ya zama kuma an yi ikhlasi, mutum ya saka lallai burinsa ba burge jama'a ba ne, burge Allah ne.
Da manzan Allah.
Ubangiji da manzan Allah sallama kake so ka faranta wa kanka rai ta yadda Allah subhanahu wataala zai alfahari da kai. To idan mutum ya saka wayannan abubuwan, to lallai da yawa abubuwa da ake faɗi za a kiyaye. Allah kuma ya taimake mu.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdul Fati, bismillah.
To insha Allah cikin 'yan minti ɗaya ko biyu abin da zan ƙara akan jawaban shi Muhammad Nasir shine dukkan wannan abin kamar yadda na faɗa ɗazu ina daɗa jaddadawa, wato ga waɗanda suke yin amfani da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma da sunan maulidi su kuma saba wa koyarwan annabi, su saba wa Allah, babban hatsarin da suke ciki yafi kowane irin laifi. Khasimuka amama Allah Rasulullah, wanda zai ƙwace ka annabi ne, sai kuma ya zama na shi ne za ku tsaya kuma za ku yi shari'a da shi a gaban Allah, ta yadda ka ce kana murna da samuwansa ta hanyar saba masa.
Kuma an ce sai da Aisha ta ce shi manzan Allah la yantakimu li nafsihi illa izan tuhika hurmatun min hurmatillah.
Illa tuhika hurmatul hurmatillahi tabaraka wa ta'ala.
To ka taka alfurman Allah kuma ka ce ma manzan Allah kai.
Ka ce ma manzo Allah kai wannan kayi wa san zuciyanka ne. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi.
Yan ba sata hawa wa adallahu Allahu ala ilmi.
To wannan shine kawai ka bi son zuciyanka ne, abinda kai ɗin nan ba koyarwar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, abinda kai ɗin nan ya saba koyarwar annabi, kuma wallahi tallahi laifinka ba ƙaramin babba ba ne. Dan haka muke jan hankali mutane, wajibi ne gwamutsuwa maza da mata a kiyaye, wani shigan banza a kiyaye.
Askin banza.
Shigan banza kamar abin da ya shafi misali matasanmu, zaka ga mutum ya yi wani irin aski wanda ya kwashe nan, ya kwashe nan, ya bar nan. Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan askin toluwa da kalin shedan.
Dakalin shaidan. Haka
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, haramun ne mutum yayi irin wannan askin. Sannan kuma ya sa wasu kaya waɗanda in ka gansu na farko ma sun keta mutuncin al'adarsa kafin mutuncin addininsa. Kaga wannan haramun ne, dole mutum ya kiyaye. Sannan abu na gaba, mace ta sa kaya wanda Amma ga ta sun mata ku fito kasiyatun amma kuma ariyatun, ta yadda za ku zamanto ma'ilatun mumilatun.
Ma'ilatun mumilat.
To waɗannan abubuwan shi ma haramun ne.
Ru'usuhunna ka asnimatil bukhti.
Wasu bukti. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mace ki sa kaya, kina sa kaya wai kin fito kin yi ado, an ɗame jiki, dukkan wani tsiraicin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ɓoye na tsiraici ana ganin gaba da baya, wannan haramun ne wallahi. Wallahi kin saba wa Allah, kin saba wa manzo Allah, ko ba a gurin maulidi ba haramun ne ki sa wannan kayan ki fita.
Balle kuma wajen ibada na addini.
Haramun ne, ballantana kuma wajen addini, wajen san manzon Allah, taron da aka ce an fito dan annabi, ke za ki gwadawa fitsarin ya wuce ƙarfin ki wa mahaifanki ko ki wa yan uwanki, a sai taron da aka ce dan annabi.
Wasu kuma makiyan maulidin ne suke yin wannan abu.
Wasu ko ma waye aka maka Allah, sawa'un ko makiyi ne ko masoyi ne yayi, sunan shi sabo, sunan shi sabo kawai, saban Allah ne, haramun ne, dole mutum ya bari.
Ko masu
In kuma ya ki wannan ya san kuma da inda istihza'i ne.
Istihza'i ne ma'ana qul abillahi.
Wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
La ta zo
Dan haka mutane su kiyaye abu ya shafi mata, a raba tsakanin maza da mata, a raba, a raba, a raba. Bayan wannan akan kalla sai abin da ya shafi mawaka wanda nake son da shi zan rufe. Mawaka dole mutane bayan an kiyaye lokacin da za a zo a yi yabo, kar ya zama na kiɗa shine ake bi ake ji, mutane suna rawa, abin da mawaƙi yake faɗa na girman annabi kiɗan ta danne shi ma ba a ma san me yake faɗa ba.
ba da musu ba ne.
To wannan akwai kuskure a ciki. Wajibi ne ya zama na mawaƙa sun sassauto, in ma za ka sa kiɗan ka sa kiɗan baya baya, abin da za ka faɗa na girman annabi ya zama shi yake shawwakantar da mutane, yana sa su wannan rangajin, ba kiɗa ba, ba kiɗa ba.
Ba kiɗan ka ba.
Wannan kenan. Bayan wannan sannan ya zama na cewa kuma wajen kalmomin da za a yi amfani da shi, a yi ikhtiyari.
A yi ikhtiyari.
Muna da irin masu kirari wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi, zaka ji suna irin waɗannan kirarin. Akwai wani wanda muka je wajen maulidi, Allah ya saka wa Malam Muntaka, Shoman Muntaka, khalifan Shoman Barno bakin kura, wani mai kirari ya gama tashi ya ce kowa karkatacce ne, annabi ne daidai, ko kowa banza ne, annabi ne kaza.
Kowa
Ko ya ce ce a kawo speaker, kira shi, ce malam wannan ba haka ake yi ba.
Allahu akbar.
Ya ce a karkamance a ciki akwai annabawa yan uwan manzo Allah ne, akwai sahabbai almajiran manzo Allah ne, akwai iyayen manzo Allah, akwai ƴaƴan annabi sai da tuna Fatima.
Akwai iyayen annabi.
Sai ka ba sai ka rushe wani ba, saboda shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah me ya ga annaba kan yan uwansa annabawa, fa bi hudahu muqtadi
Ma'ana in da ka yaba annabi ba sai ka rushe wani ba.
Eh, ulaika alladhina hadahum Allah.
hadahumullah. Sannan kuma Maulana Shehu Ibrahim da ya tashi ba rushe annabawa, ya ce fa kulluhum sirajun ay fa kulluhum hadha al mafakhira wal ula
Wa kulluhum ghurrun suratu.
Amma kal
Eh,
wa amma wa ma kal Imam al Hashimi khisala.
gaskiya ne.
Haka Shehu Ibrahim ya faɗa.
Kuma ma yanzu da Allah shi menene burgewa?
Eh, bar rufe sai baka.
Eh, me burgewa da ka yabe ni? Misali mutum yana so ya yabe ni sai ya zage ku ku biyu, ni sai ya yabe ni. Ai zagi na kai tukunna. Ni ba baka, domin lokacin da ka zagi yan uwana wanda nake zaune da su, baka zage su ba sai dan ni, domin ɗabi'a na irin nasu ne ka kwaikwayo. Tukun sai ka ware ne ka yabe ni. Wannan zagi ne.
To don haka muna kira 'yan uwa dole su kiyaye, kamar yadda magana ne muke da kai ko Sheikh Junaidu kake ce min sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Hassanu da yake cewa zai zagi Quraishawa da suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to ka samu sayyidina Bakar ya gaya maka nasaba ansab, ya ce ka yi a hankali kar ka je garin
Domin ya san nasaba.
Yabo.
yabo da zagin Quraisha dan sun taba ni, ka taba min nasaba na, ka taba min dangi, wa ana fihim.
Dan da farko ma cewa yayi atahajuhum wa ana fihim.
To ka gani duk da aikin da suka yi, amma zagin su zaka yi ina cikin su zare.
Duk da aikin da suka yi, ya ce zan zare ka kamar yadda ake zare gashi a cikin fulawa.
Yawwa, to wannan shi kuma yake gwada hatsarin masu taba iyayen manzon Allah, su ji tsoron Allah, su daina kafarta wa annabi iyaye. Ku daina kafarta annabi iyaye. Da ƙarshe wani mawaƙi yana cewa ko komiyan nan ne yake cewa zinil qawla ko
In
In hawalta
in hawalta madaha Muhammadin
hawalta madaha Muhammad
shirya.
ishiriniya mustahilun wa ja'izu.
kulli qawlin mustahilun wa jaizun.
In ka zo za ka yabi annabi, to ko gwalagwalan kalmomin ne, to sai ka daidaita su.
Kafin
Munazzimu durran labsi.
Unazzimu durran labsi fi zikri wasfi wa ahsin bi wasfi al-badri durran munazzama.
Shebra. Eh, wa ahsin biya.
To yanda
shi kuma Albusiri ya ce wa durru yazdadu husnan
husnan wawa
Wawa muntazim.
wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu
muntazimun wa laysa yanqusu qadaran ghayra muntazim
Qadaran ghayra mun.
Shi kuma Shehu ya ce ni kuma unazimu durran
unazzimu.
Eh,
lafzi.
To dan haka dan haka mutane lallai a kiyaye, ko kalmomi masu kyau zaka faɗa, dole ne a cikin kalmomin sai ka tace, sai ka zaɓa, sai ka san wanne Zaka gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
shi yayi bayani yayi aiki shi.
Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu shiga, Allah ya sa da muka shiga watan maulidi lafiya, mu zo 12 ga Rabiul Awwal lafiya, mu yi bukukuwan maulidi lafiya. Allah ya ba wa ƙasan mu zaman lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rufa mana asiri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Abul Fathi, fataha Allahu laka futuhal arifin. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Nasir, nasaraka Allahu wa ayyadaka bi ruhil qudsi bi jahi rasulillah.
Amin wa iyyakum.
Waɗannan kalamai da muka je daga bakin shehunanmu kalamai ne wanda in bai mana amfani ba, to wannan kuma sai ya zamanto mu shirya abin da za mu ce ma Allah. Wannan shine hakikanin barranta. Ba da ka zo ka yi abubuwa na shirme da rashin mutunci ka ce wa manzan Allah kai ba.
Gaskiya ne.
Ka zo ka ɗibo yuyuyunka na waƙoƙin shirme da babu idan kai dole ne idan mutum dai yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alal aƙalli ita kanta yaren da dai yabi manzan Allah ya san yaran. Misali Hausa, to ka san Hausan, ka san siran annabi, ka san ilimi gwargwado.
Hatta akar makallawa a Hausa akwai kalmomin da suke a wannan garin zagi ne, a wannan garin yabo ne. To ko su haramun ne kai
A wancan garin ko su haramun ne kai ba annabi da su. Dole da ka zaɓi Dole da ka zaɓi kalmomi ne masu kyau.
Saboda a wani gari sosai.
Amma da aka ga mutum bai iya komai ba, kila ma ba wai dan zagi wani sana'a ba ne, da aka ga kila kawai mutum makanike ne, kullum yana cikin harkar sana'arsa ne na kanikanci, sai maulidi ya zo ya fito ya tada mota ya ce zai ɗibi mutane dai yabi manzan Allah, ya zo ya yi ta abin nan.
Tunda
Idan kana sha'awan ka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma kai ba malami ba ne, ɗauko littattafan da aka yabi manzan Allah. Haka na ga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi.
Sosai.
Wani ya je gurin sa ya ce, "Maulana, dama ni mai yaban manzan Allah ne, na yabi manzan Allah, na zo dan karanta maka kaji." Annabi sai ya ce, sai Maulana she ya ce, "Ka je ka nemo diwani ko ishiriniya kana rerawa, ya fi maka.
Allah.
Ka je ka nemo diwani ko ishiriniya kana rerawa, ka nemi murya launi launi ka rera." Saboda haka duk irin waɗannan waɗanda suke shigowa ba ta gari, rawa rawa na rashin mutunci da ƙetare iyaka.
Kuma kar kalla kaga sha'iran Senegal duk ba su yi wani waƙoƙi nasu, sai dai su ɗauki diwani ko
Sai dai su ɗauki diwani.
A ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk wajen maulidin sa burda yake karanta da
Alburda yake karantawa saboda ladabi.
saboda ladabi ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ya kamata mu gane cewa zagin nan da ake yi wa bayan Allah, dalilin abin da wasu suke yi zai shafi waɗanda suke aikata wannan aikin, kuma su ma waɗanda suke zagin gama garin, suke zagin kowa da kowa mai kan uwa da wabi, sun san ƙarya suke yi.
Kuma hakan yasa suka taso.
Yanzu da a zo a gama wuni tun daga safiya har zuwa yamma ana zagawa, yara su zaga, 'yan islamiyya, zakirai su zaga, makarantu su zaga, dattawa su zaga, ƙungiyoyi su zaga, amma sai a samu wani zindiki fasiki ya je ya ɗauki kwatin ɗin wajen da wasu shedanu halama 'yan kallo ne sun zo suna rawa, sai ya ɗauki hoton gurin ya zo ya yada ya ce ai ga abin da ake a gun maulidi. Kaga wannan ba adalci ba ne, wannan ba mutunci ba ne,
Wallahi haka ne.
Tunci ba ne wallahi sosai.
ko ba haka ba? Saboda haka lallai duk abin da za a gani na su'ul adabi a gurin maulidi da kuma rashin tarbiyya, wannan ba shi ba ne maulidi. Abin da shine maulidi shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da nutsuwa, wanda har yanzu in ka je islamiyu da ka ga su suke fara shigewa, sannan kuma zakirai su zo su shige. Zakirai babu ma kiɗa.
Sannan zawiyoyi
Kuma duk ainihin rashin mutuncin da ake samu mafi yawa ya fi ƙazanta cikin ɓangaren da babu iyaka a kai. Ɓangaren sha'irai ne da ƙungiyoyi, nan ne kawai babu iyaka a kai, ka gane ko?
Na karan kalla a jawo hankalin riyala da hukumomi.
Amma islamiyya dukansu suna ƙarƙashin riyala. Da'a akwai nizam, akwai dama islamiyya wajen karantar da tarbiyya ne. Da wuya kaga wani ɗan islamiyya an zo an kama shi.
Wallahi babu.
Amma mafi yawa shine wani ne wanda ita kanta majalisar tantance maulidin bata san shi ba, kawai wani bako kawai sai ya fito, ba a san su ba, kawai sai ya fito da mota ya saka kiɗa ana yin abubuwa da ba su dace ba.
Ba san shi ma jama'an da suke bin su bai san sa ba. Shi ma bai san su ba, balle wani ya san su.
Wannan dukka ya kamata mu tsawato a kai. Kuma da akwai kwamiti kwamiti da aka yi su na kulawa da waɗanda suke yin irin wannan domin a kama su. Don haka duk yanda kuka ga wasu ɓata gari sun zo suna ire-iren abubuwan da ya saba, to ku yi maza maza ku bincika waɗannan kwamiti ɗin, musamman kwamiti na riyala, ku faɗa musu cewa ga wasu nan an same su suna aikata wani abu. Insha Allahu za ku ga abin da za a yi akai in Allah ya yarda. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mun shiga wannan wata a sa'a.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Allahumma amin.
Allah Ubangiji ya sa mu cikin ceton manzon Allah.
Sallallahu.
Allahumma kama amanna bihi wa lam nara فلا تحرمنا اللهم رؤيته، وأمتنا على سنته، وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. هنيئا لإبراهيم لا هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله، حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.